Calculator mun sa, mun tsaya ɗazu muna danna baya yi wajen rubutu ne na yi mistake. Kalmar display, spelling mistake aka samu akan kalmar display na. In dai ka bi kayanka ka gani babu spelling mistake, ko ya kai mistake na spelling kalma ƙwaya ɗaya, nan ne na sa display. If you play the video back, you see cewa display na sa, not display. Be careful wajen rubuta nan, ka sa display.value, display.value, amma iya haka ake rubuta evaluation. The last button dama da muka ce ba ba shine delete button. Shi ma haka ake cewa on click, amma shi ana ƙara statement, za a gaya masa to string. Yawwa, in ka ɗauko, in ka kwafa, Control C, za ka yi sliding ɗinsa ne ya ringa yayyanka shi. Shine abin da kalmar bature, shi duk kalmar da yake amfani da ita yana kuma applying ɗinta a cikin programming ɗinsa. Yana gaya maka cewa dot value, in ka zo shi a delete, in aka ce on click, so ba wa'annan abun ba equal to zaka ce ba, zaka ce zai ringa sliding ɗinsa ne. Dot kawai, in ka sa dot value, sai ka ce dot, sai ka ce to, sai ka ce s ɗin, ku lura capital ce, string dot string dot string. Na buɗe, kun ga ya canza kala. Dot string, sai ka ce mata dot slide, ta yayyanka shi. Shine zai ringa tafiya da daidai. Sai ka nuna mata ya zai ringa yankawa, sai ka ce mata yankan zero, a hankali zai ringa jama. Sai ka sa comma, sai ka ce mata minus 1, ta ringa yayyanka maka shi. So functionality ne na JavaScript da yake by default akwai shi, wanda kai nan gaba a Java kai za ka rubuta functionality da kake so. Shi wannan kun ga yadda aka rubuta, kun gani wa'annan duk ba ruwanmu da su, gogewa zantin da kwafowa ne. Kun ga iya abin da na rubuta, kun gani display dot value, sorry, shi ma sai an ce masa ai display dot value equals to display, sai ka ce mata display dot value on click, sai ka ce mata is equal to display dot value, sai ka ce equal to ga abin da kake so ya ringa ragargaza shi ko ya ringa gogewa ko ya yayyanka. Shine abin da shi delete button kenan. Za ku ga ai ɗaiɗai mu ga waccan tasu. Kun ga wannan calculator ai, kun ga ka rubuta delete, kun ga yanda yake yi. So mu ma yanzu a tamu calculator shine yanzu abin da za mu sa delete ya ringa yi, ya ringa yi. Kun ga yanzu ba mu riga mun yi saving ba, kun gani. Yanzu za mu koma, yanzu kun ga abin da na rubuta, sai mu ce Control S. Kun ga abin da na rubuta, sai mu koma kan cal ɗinmu, kun gani, sai mu rubuta 999, sai mu ringa delete, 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 888, ya ringa sliding ɗin su ɗaya da ɗaya, 1 2 3 4, kun gani yanzu. Amma ka ce clear, ya goge gaba ɗaya. So shine wannan functionality. Kun ga wannan dot ne ya aka goge waye. Let us go back and check the value of dot. Yana nan na yake? Me yasa baya? Why is it not displaying dot? Ina yake ne? Okay, on click, a nan ne muka yi mistake. A nan za mu sa adding, za mu yi adding ɗin plus ɗin mu. Sai na je can wajen na saka, gashi na inda na yi mistake, equal to kawai dot ne, sai na yi mistake a can ne. A nan a jikin value ɗinka ne zaka ce ringa adding a gaba kenan. Control S, yana yi. Yawo, sai mu koma, sai mu ga ya dawo insha Allah. Kun ga dot ɗin ya dawo, 99.8, delete, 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 78 plus 3 equal to, kun gani, delete, clear, 45 plus 5, 50. Ba komai ne a ciki ba. Shikenan, a calculator mu babu abin da ba mu bi yanzu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.